مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da kyautarsa ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wuni na Laraba, 25 ga watan Muharram, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki yau ma cikin amincewarsa ya ƙaddari mun sake a Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka mu wannan gari. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da aminci da yalwan arziki. Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau ma za mu ɗora cikin darasin da muke yi a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, wanda za mu tashi yau karatu shafi na 250 daidai. Za mu yi darasi yau na 135 kenan, wanda kuma muna babi ne da yake magana akan so don Allah. Mun karanta fasali guda uku, yau za mu tashi a fasali na huɗu, shine alhubbu fillahi yujibu laka muhabbatullah. So cikin son Allah zai hukunta wa bawa samun soyayyar Allah. Kenan in mutum yana son bayin Allah cikin abin da Allah ta'ala ya yarda a so mutum a kansa, to dalilin wannan soyayya da mutum ya yi cikin tsari da karantarwa ta shari'ar Allah zai sabbaba wa mutum samun shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya so shi. Kenan hadisan da za mu ji a cikin wannan fasali za su karantar da mu yadda ɗan adam zai yi Allah Maɗaukakin sarki ya so shi. Kenan cikin ababen da in mutum ya yi riko da su Allah zai so shi, to waɗannan hadisai za su nusantar da mu zuwa ga waɗannan al'amura. Amma gabanin mu shiga cikin karatu ɗin, ba za mu gushe ba wajen yin addu'a wa ƙasarmu na Allah ya zaunar da ita lafiya. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa da kaidi da makirci, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kaidin zuwa kansu. Allah ya kare mana ƙasarmu, ya ƙara mata albarka. Dukkanin masu shirya miyagun ababe don su ga tarwatsewan ƙasan ko jefa al'umman ƙasan a cikin yanayi na rashin sanin ina aka dosa, Allah ya mai da kaidin zuwa gare su, kar Allah ya cika musu burinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa, ya ƙara mana albarka. Malam ya ce, alhubbu fillahi, yin so cikin abin da Allah ta'ala ya shar'anta wa mutane su so junansu a kansa, yujibu laka muhabbatullah, wannan zai hukunta maka son Allah, kenan Allah ya soka. Malam ya kawo hadisai ƙarƙashin wannan fasali. Hadisi na farko da malam ya kawo, malam ya ce rawa Ahmad bi sanadin hasanin an Abi Idris al-Khawlani qala dakhaltu masjid Dimashq sham fa idha ana bi fatan barraq thanaya وإذا الناس حوله إذا اختلفوا في شيء أسندوه إليه وصدروا عن رأيه. فسألت عنه فقيل: هذا معاذ بن جبل. فلما كان الغد هجرت فوجدت قد سبقني بالهجير، وقال إسحاق: بالتهجير، ووجدته يصلي فانتظرته حتى إذا قضى صلاته جئته من قبل وجهه فسلمت عليه، فقلت له: والله إني لأحبك في الله، إني لأحبك في الله عز وجل. فقال: آلله؟ فقلت: آلله. فقال: آلله؟ فقلت: آلله. فأخذ بحبوة ردائي فجبذني إليه وقال: أبشر، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله عز وجل: وجبت محبتي للمتحابين في، والمتجالسين في، والمتزاورين في، والمتباذلين في. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi da isnadi hasan. Kenan inda can ne asima ta daula ta Bani Umayya take, saboda Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu can ya zauna har lokacin da aka kashe, lokacin yana gwamna a ƙasan Sham, aka kashe Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, wanda lokacin aka samu saɓani tsakaninsa da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu akan mas'alan kashe Sayyidina Usman da aka yi, dangane da yin mubaya'ansa shi Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, waɗanda suke yankin Hijaz, yankin ƙasar, yankin Makka da Madina kenan, tuni sun riga sun yi masa mubaya'a a matsayin khalifa na manzo sallama na huɗu da zai maye gurbin Sayyidina Usman. Shi kuma Sayyidina Muawiya yana can a Sham yana gwamna, shi akwai dangantaka ta jini tsakaninsa da Sayyidina Usman, dukkaninsu Banu Umayya ne. Da haka shi kuma sai yake maganan, ai bai kamata a yi maganan yin mubaya'a ma wani sabon shugaba ba sai an san matsayin waɗansu waye suka kashe shugaban da ya gabace shi, an kamo su an hukunta su. Da haka sai aka samu saɓanin fahimta ta fuskan ijtihadi akan wanne za a fara gabatarwa. Wannan shine abin da ya kawo saɓani tsakaninsu. Sai kuma munafukai suka shiga tsakani, suka ƙi su bari a haɗu tsakanin wannan da wannan a tattauna ma. Shine abin da ya haifar da yaƙe-yaƙen da aka yi ta yi tsakanin ɓangaren Sayyidina Aliyu da ɓangaren Sayyidina Muawiya, wanda aka yi sahabbai da yawa sun, wannan shine abin da ya zamo ajalinsu. Kuma akwai sahabban da 'yan aljanna, duk sahabi ɗan aljanna ne. Akwai wasu ɓangaren suna ɓangaren Sayyidina Aliyu, wasu suna ɓangaren Sayyidina Muawiya. Aka yi ta gwabza wannan rikici, waɗanda Allah ya kaddara ajalinsu suka mutu a cikin wannan rikici ɗin. Da haka wannan ita ce fitinan da ba wanda ya isa ya yanke hukunci akan waɗannan ɓangarori guda biyu. Shi yasa malam mai Nuniyatul Qahtani rahmatullahi alaihi da aka yi, domin wanda aka kashe a cikinsu yake, wanda ya kashe masu ne, kuma duka ɓangarori guda biyun a rahamar Allah suke ranar aljanna, dukkansu ba ɗan wuta. Ina fata an fahimta, dukkansu ba ɗan wuta. A cikinsu akwai wanda suka je bai'atul Ridwan, duk wanda ya je bai'atul Ridwan ɗan aljanna ne. A cikinsu akwai wanda suka je Badar, duk wanda ya je Badar ɗan aljanna ne. Ina fata an fahimta. Da abubuwa daban-daban daban-daban daban na matsayi da manzala ya riƙa ba da shaida a kansu, a ce wannan shine matsayinsa kaza a musulunci, wannan shine matsayinsa kaza a musulunci, kuma sai ka iya samun wannan yana wancan ɓangaren, wannan yana wancan ɓangaren.
Da haka ba wanda ya isa ya ce wane shine yayi kaza, a'a, wannan abu ne da Allah ya kaddara zai faru. Kuma dama tun daga kashe Sayyidina Umar da a fara samun rikita rikita, a zo kan Sayyidina Usman rikici ya sake karuwa, haka abin zai ta tafiya, ba da a samu sauƙinsa ba wanda zai zo ya taƙaita fitinan. Dama manzon Allah ya riga ya faɗi ɗansa ne kuma jikansa shine Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kuma abin da ya faru kenan, ana kashe Sayyidina Umar, daga nan ƙofar fitina ta taso. Akwai wanda suna so su tada fitina amma suna jin tsoronsa saboda tsananin zafinsa da tsananin da yake da shi wajen a tsayar da gaskiya a bi addini. Ko manzo Allah ya riga ya ba da labarin dama kashe shi ita ce ƙofar fitina. Sannan Sayyidina Usman manzo sallama shi ma ya riga ya bashi labarin cewa yana da albishirin aljanna amma akan wata musiba da za ta same shi, kuma wannan musiban ita ce na wannan zanga-zanga da za a yi masa a kashe shi. Shi yasa ina tausayin musulmi ya riƙa goyon bayan zanga-zanga. Ai ko dan kishin wannan sahabi mai daraja Sayyidina Usman bin Affan, a tarihin duniya tunda aka halicci duniya ba a san wani mutum ɗaya da ya auri 'ya'yan annabi har guda biyu a tarihin duniya ba sai shi. Shi yasa ake ce masa Zannuraini. A dalilin zanga-zanga aka kashe shi, aka kifar da gwamnatinsa. Kuma har kai ka sha'awar irin wannan mummunan ɗabi'ar wanda bai da kyakkyawan tarihi a musulunci. Kana wani maganan wai ai dimokuraɗiyya ake a ƙasar, constitution bai hana ba. To shi mutum wani irin jahili da ƙiƙi ne, constitution ɗin da ake turka-turka akan matsayinta, shin larura ta kai a ta ko bai kai ta ba, har ka zo kuma kana sake kafa hujja da ita wajen halatta wani abu. Ai akwai daƙiƙanci akan wannan abu, akwai rashin hankali, akwai rashin hankali matuƙa. Allah ya shirya. Kamar fa mutumin da aka ce masa ne in larura ta kama zai iya mutuwa, ba abin da zai ci don ya tsira da rayuwarsa, an yadda ya ci mushe, kuma sai ya zo ya riƙa cewa da ya ci wani ya sai da wani. Ai kaga akwai hauka a cikin wannan abin, akwai hauka. Ita dimokuraɗiyyar fa larura ne ta sa ake yin ta. Akan me za ka riƙa kallon wani abin da dimokuraɗiyya ta halatta maka wanda ya saba wa shari'arka? Ita kanta ma larura ne, to me ya kuma za ka kalli abin cikinta? Cin mushen da mutum fa zai ci ne fa dan ya tsira da ransa kar ya mutu. To kuma ka zo kana magana to ka ɗebi wani ka sayar. Ai kaga ya ce mutum ya samu taɓuwan hankali. Allah ya shirya. To abin da bayan wannan abu ya faru, wannan rikita-rikita da ya faru a cikin tare har Sayyidina Aliyu, Allah madaukakin sarki shi ma ya kaddari ajalinsa, sai aka yi mubaya'awa ɗansa shine Alhassan. Da ɓangaren Sayyidina Aliyu suka yi mubaya'a wa Sayyidina Alhassan, shine shi Alhassan bayan yayi wata 10 akan wannan kujera na mahaifinsa, shine ya aika da aika zuwa wajen Sayyidina Muawiya akan cewa wannan jini da rikici da ake ta yi, ake ta zubar da jinin musulmi, ya isa haka. Inda idan akan maganin shugabanci ne, shi yanzu ya haƙura, da aka su haɗu da Sayyidina Muawiya, shi zai masa mubaya'a, ya zama musulmi su tafi akan shugabanci guda ɗaya. To duka da na Sayyidina Umar abin da zai faru da shi da fitina ta taso daga nan, da na Sayyidina Usman da na Sayyidina Al-Hasan ɗin nan, duka ba wanda manzon Allah ya ba da labarin su da nassin hadisi ba, dukkan sai da manzon Allah ya faɗi za su faru, sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wannan alamun ne min alamin nubuwa, wannan na daga cikin alamomi na annabta, a ba da labarin abu tun shekaru burjik da za su zo baya, kuma abin ya zo ya faru yadda aka ba da labarin shi. To wannan yanki na Dimashq, wannan babban birni Dimashq da ke Sham, lokacin nan ne asima na Banu Umayya, wanda kaga bayan khalifanci su ne wanda suka fara daular da wanda suka fara kafa daula na shugabanci a wannan al'umma.
Asiman su tana Sham. Yace da na shiga, fa'iza ana bi fatan barraqi thanaya, ya ce kawai sai na je na ga wani matashi wanda yake da hasken haƙwari. Wasu malaman suka ce barraqu thanaya ɗin nan shine haƙwaransa na gaba, waɗannan thanaya guda na gaban nan suna da haske. Wasu malaman kuma suka ce a yawan murmushin da yake da shi ne yasa ake kiran shi da barraqu thanaya, mutum ne mai yawan murmushi. Saboda ai tabassum, yawan murmushi yana daga cikin abubuwa masu kyau wanda mun karanta a baya, ko murmushin da zaka yi lokacin da ka da dan uwanka musulmi ma za a baka ladan me? Ladan sadaka. To sai ga wani matashi a cikin masallacin wanda yake mai yawan murmushi ko kuma mai fararen haƙwara. Wa idan nasu haulahu, ya ce sai ga mutane a gefensa, idza ikhtalafu fi shay'in, idan suka yi saɓani akan wani abu, suna tattauna akan wani abu sai aka samu saɓani, to asnaduhu ilaihi, sai su jingina maganan zuwa gare shi. Kai ka ce kaza ne akai, ni na ce kaza ne. To in muka fara ya ce a'a, tunda haka ne ai mu je a yanke mana hukunci, sai a taho zuwa gare shi. Wasadaru an ra'ayi, sai su karkata zuwa ga ra'ayinsa. To wannan abu sai ya bashi mamaki. Ga matashi a zaune a masallaci, amma duk mutanen da suke cikin gari ko daga masallaci in aka samu saɓani wajen shi ake tahowa, kuma sai ga gashi shi mutum ne mai sauƙin hali, mai yawan murmushi. Fasa'altu anhu, shine sai na yi tambaya akan sa, nace to wannan wane ne shi kuma? Faqila hadha Mu'az ibn Jabal, sai aka ce wannan ai shine Mu'az dan Jabal, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma dama ai in ba manta ba, Mu'az ibn Jabal yana daga cikin matasa masu ƙarancin shekaru cikin sahabbai. Shi yasa manzon sallama har ya bar duniya, har aka kawo irin wannan lokaci, shi bai kai a kira shi cikin dattawa ba, yana nan a cikin me? Yana nan a cikin, yana sauran da sauran matasan takansa. Ina fata an fahimta. Da haka sai ce kawai sai na ga ai aka ce ai wannan shine Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin matasa ko mahaddata Qur'ani ko wanda suka kware wajen karatun Qur'ani, wanda dalilin haka yasa tun yana yaro ƙarami manzon Allah ya naɗa shi limami. Dan mu gane ba shekaru ake bi wajen naɗa limanci ba, ana duba waye ya cancanta da limancin. Falamma kana al-ghadu, ya ce washi gari, hajjartu, sai na buga sammako, fa wajadtu qad sabaqani bil hajiri, ya ce kawai sai na je na tarar da shi ai har ya riga ni sammakon. Ya buga sammako ya je masallaci ya zauna dan ya jira ya ga iso shigowansa masallaci kenan, kafin ya shagaltu da wani abun, shi kuma yana da wata buƙata tashi da yake so ya gabatar masa. Sai ya je ga ashe duk sammakon sannan to shi wannan ya kwana a hanya. Kawai je samu Sayyidina Mu'adh bin Jabal, shi tun har ya riga ya isa masallacin ya ci gaba da hidimarsa. Wa qala Ishaqu bit tahjiri, Ishaq ya ce na ya faɗi game da wannan sammako din, ya ce bi ma'ana ai wa wajadtuhu yusalli, sai na je na tarar da shi yana sallah. Da ya ce da na yi sammako ɗin nan sai na tarar da shi ya riga ni da sammako, ai bi ma'ana sai na je na tarar da shi har ya riga ya fara sallah. Fantazartuhu, sai na saurare shi, na tsaya jiransa, hatta idza qada salatahu, har sai da idar da sallan tashi. Wannan sallan wasu malamai suka ce ya fita ne ya tafi tun kafin sallan azhar, irin hantsi ɗin nan, ya je tarar da shi yana ta sallah. Haka ya haƙuri shi kuma ya zaman jiransa har sai da idar da sallolinsa. Ji'tuhu min qibali wajhihi, sai na je masa, da na tashi tahowa sai na zo ta fuskansa, sai na zo daga ta gabansa kenan, na tunkari inda yake. Fa sallamtu alaihi, ina zuwa sai na yi masa sallama. Fa qultu lahu, nace da shi, wallahi inni law uhibbuka lillahi azza wa jalla, ya ce lallai ni ina rantsuwa da Allah ina son ka, kuma son da nake maka nan ina son ka ne don Allah. Fa qala, sai na Mu'adh ibn Jabal ya ce da shi, Allahu, ka rantse da Allah? Fa qultu Allahu Allahu, sai nace masa na rantse da Allah, kenan son nan da nake maka dan Allah ne. Fa qala Allahu, ya sake cewa ka rantse da Allah? Fa qultu Allahu, nace na rantse da Allah. Fa akhadha Bi hubwati rida'i, sai yayi riko da gefen mayafina, mayafin da yake sanye da ita. Rida ita ce mayafin da ake sanya ta rufe sama, izari kuma wanda ake ɗaurawa daga ƙasa. Sai yayi riko da gefen wannan rida ɗin nawa. Fajabadani ilaihi, sai ya jawo ni zuwa gare shi. Wa qala, sai ya ce da ni, abshir, to ina maka bushara, tunda dai ka zo ka yi rantsuwa kuma na sake ƙarfafa ka, ka sake tabbatar min cewa tsakaninka da Allah don Allah kake so na, to bari in maka bushara. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ya ce lallai ni na ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa, qala Allahu azza wa jal, Allah mai buwaya da ɗaukaka ya ce, kenan hadisul qudusi, Allah ta'ala ya ce, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya. Allah madaukakin sarki ya faɗi da bakinsa mai tsarki cewa soyayyarsa ta tabbata ga waɗanda suke yin soyayya don shi, waɗanda suke son juna cikin karantarwar shari'arsa. Allah ta'ala ya ce to soyayyarsa ta tabbata a gare su. Wal mutajalisina fiya, sannan Allah ta'ala ya sake faɗin cewa soyayyarsa ta tabbata ga waɗanda suka haɗa wajen zama don shi. Wal mutazawirina fiya, sannan soyayyar Allah ta tabbata ga mutanen da suke ziyartar junansu don Allah. Wal mutabadhilina fiya, sannan soyayyar Allah ta tabbata ga mutanen da suke bayar da abin da suke da shi don Allah. Jinsin abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Masu yin soyayya don Allah, masu wanda suka haɗa wajen zama don Allah, da waɗanda suke ziyartar juna don Allah, da waɗanda suke kyauta da abin da suke da shi don Allah. Waɗannan nau'in mutane guda huɗu dukkansu Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a hadisul qudusi, manzan sai isar da wannan saƙo zuwa ga wannan al'umma tasa, cewa duk wanda ya shiga cikin ɗaya daga cikin waɗannan gidaje, to tabbas soyayyar Allah ta tabbata a gare shi. Don haka duk wanda za ka so shi, ka so shi fillah. Me ya so fillahi? Shine ka so shi a bisa tsari da shari'ar Allah ta tsara ake so ka so mutum, ba bisa son zuciyarka ba. Ba kai da ka tsara wa kanka matakai da sharuɗan da mutum da ya cika ka so shi ba, a'a, wasu abubuwa ne shari'a ta yadda me yin irin wannan abin musulmi ya so shi. To duk wanda ka so shi a bisa waɗannan tsare-tsare da shari'a ta yadda a yi soyayya don shi, sai ka so wani akan wannan, to ka sani soyayyan Allah ta tabbata a gare ka. Duk wanda za ku haɗa wajen zama da shi, shi ma kazalika, ya zamo saboda ka fahimci shi ɗin nan jalisus salih, abokin zama ne na ƙwarai, wanda zamantakewanku da shi zai taimaka muku wajen kiyaye dokar Allah. Lokacin sallah yayi, za ku taimaki juna wajen tunatar da juna a tafi sallah. Za ku taimaki juna wajen kame harshenku da idanku daga masu wucewa akan hanya. Za ku tare toshe kunnuwanku daga sauraron abin da Allah bai yarda da shi ba a majalisinku. Ya zama wajen zama ne wanda za a raya shi da abin da Allah ya yarda a raya. Domin mun karanta a baya, duk mutumin da ya zauna a wani wajen zama bai ambaci Allah a wajen ba, zai tashi da tawaya. To ya zama abokin zamanka kuna zama tare da shi ne a majalisin da kuna taimakon juna wajen ganin kuna raya majalisin, ba kashe shi kuke yi ba, ba gulman mutane ba ne, ba cin naman mutane ba ne, Ba saƙa miyagun abubuwa ba ne na sharri, sannan kuma kun tsare hannu idanu da makamancin shi. Sannan kuma abu na uku shine ziyara don Allah. Ziyara don Allah, ba ziyara don ka ji labarin ya samu wani maru-maru bari ka je ka ya gina ka ba. A ka ziyarce shi ne don Allah, ba don abin hannunsa ba, ba don me zai baka ba, a kawai saboda sonsa da Allah da ƙoƙarinsa akan hidimar Allah da hidiman addinin Allah da bayin Allah. Wannan abin ne ya sa har kake sha'awan ziyartansa. Ko mutum ne wanda yake ka san in ka ziyarce shi ba za ka dawo a banza ba, sai ya amfane ka da wasu kalmomi masu albarka. Kamar misali a ce wani dattijo ne wanda yake dattijo mai amsa sunan dattijantaka, ba tsohon bariki ba, a dattijo ne wanda in ka je ba za ka dawo haka ba, zai maka nasiha, zai karantar da kai rayuwa, ko da ba malami ba ne, amma da ya san rayuwa kuma yana da lura da rayuwa. Ko a'a suna cikin dattawa wanda suka yi shekaru da suna da wasu alkhairai da aka sani cikin al'umma, kawai ka kai masa ziyara saboda ƙara sanyaya masa zuciya akan alkhairan da ya yi nan fa har yanzu ba fa sun lalace ba ne, ba a manta da shi ba. Ina fata an fahimta. To irin wannan ziyara da ziyartar malami, domin malami in na Allah ne, muallimin rabbani, bayan da za a yi mutum ya taso ya bar anguwansu, ya bar gidansa ko ya bar garinsu, ya taho har inda kake, kuma ka bar shi ya tafi a haka a banza, baka amfanar da shi da wani abu wanda zai zama masa guzuri albarkacin wannan ziyaran ba. To ya zama duk wanda zaka ziyarta, zaka ziyarce shi ne don Allah, saboda yana da son Allah yasa ka tashi ka tafi ziyara a gare shi. To wannan shi ma yana hukunta wa mutum samun soyayya a wajen Allah. Sai na huɗu na ƙarshe, su ne masu ba da abin da suke da shi don Allah. Abin bayarwa kuma nau'i biyu ne, akwai shay'un maddi, akwai shay'un ma'anawi. Maddi shine dukiyan da Allah ya baka. Allah ya baka dukiya, ko na kuɗi ko na abinci ko na wani abu dai da mutane za su amfana da shi. Ya zamo kana ɗaukan wannan abun kana bayarwa wa mutanen da kake da kyakkyawan zaton mutanen kirki ne, in ka ba su kaman ka ƙarfafa addini ne. Ina fata an fahimta. Wancan bawan Allah ne mai sammakon zuwa masallaci, gashi dai bayi da shi, amma haka bai rashi talauci bata hana shi raya masallacin Allah da ibada ba, bata hana shi tsaye da sallah a lokaci ba. To cikin abin da Allah kai ya hore maka sai ka ɗauka ka bashi. Me ya ja hankalinka ka bashi? Kiyaye sallansa. To kaga ka ciyar, ka ba da dukiyanka dan me? Don Allah. Wannan bawan Allah ne mai son karatun Alƙur'ani, gashi dai bayar shi talaka ne, amma talaucin bata sa ya gagara ware lokaci don zama don karanta littafin Allah ba. Ɗauka ka bashi. Wannan a cikin family ko a anguwa ko a gari ya zamo dattijan ƙwarai, mai jagorantar mutane akan alkhairi, mai jagorantar family da yin nasiha da faɗa, mai jajircewa akan lalle a yi abu mai kyau. Gashi talaka ne, amma talaucinsa ba ta sa ko da a cikin family ne aka zo da saɓani tsakanin mai shi da marar shi ya goyi bayan mai shi ba. A'a, shi mutum ne mai magana ɗaya, amma gashi bayi da shi. Sai ya zamo kai cikin abin da Allah ya baka sai ka ɗauka ka bashi don ka ƙarfafe shi ya ci gaba da tsayuwa akan gaskiya da bawa gaskiya kariya, ya riƙe dattakonsa kar a zubar masa da mutunci. Mace ce mijinta ya mutu ko ba ta da aure, ba wani tsaye da zai iya ɗaukan ɗawainiyar rayuwarta, amma a hakan ta kame mutuncinta. Armila kenan. Ka ɗauka cikin abin da Allah ya baka ka bata domin ta ƙara kamewa. Kamewanta ya sa ka ji daɗi ka sake ɗauka ka bata, ka bayar da me? Don Allah. So Ɗaukan dukiya ka baza ta, ka ba da ita don Allah a cikin abin da shari'ar Allah ta yadda a yi, to yana hukunta wa mutum samun soyayyar Allah. To haka nan kuma baza kyawawan hali. Wani yana maka mugun fata, yana alkaba'i a kanka, lokacin da ka ji shi kuma yana cikin wani hali na damuwa, kai ka masa kyautan naka abu, ka masa addu'an Allah ya yaye masa damuwansa, ya ɗora shi akan shari'a. In mutum ya hana ka, kai ka bashi. In mutum ya zage ka, kai ka kame, kar ka kai ka mai da martani akai. Shine bazl ma'ruf ta fuskan ɗabi'u kenan. Ina fata an fahimta. In ya ganka ya ɗaura fuska, kai kuma in ka gan shi ka yi me? Ka yi murmushi. Shine at-tabadul ma'anawi. Ba ka yi kyauta da abin da yake ba abu ne da za ka ɗauka ka miƙa wa mutum haka unga karɓi ba. A'a, shi kuma hali ne za ka yi kyauta da shi. To duk wanda ya faɗa ɗaya daga cikin waɗannan gidaje guda huɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wajabat muhabbatuhu lahu, soyayyar Allah Maɗaukakin sarki ta wajaba a gare shi. Allah muke roƙo ya sanya mu daga cikinsu. Haka wannan hadisi ya tabbatar mana cewa lallai son bayin Allah don Allah kenan a bisa abin da shari'ar Allah ta yadda a so bawa, yin irin wannan soyayyan kai kuma zai sabbaba maka ka samu soyayyar Allah. Allah ta'ala sai ya soka. Allah ya sanya mu cikin bayansa wanda yake so. Hadisi na gaba, malai ce rawa Muslim an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu lahu ala madarajatihi malakan falamma ata alaihi qala aina turidu? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha? Qala la, ghayra anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla. Qala fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Wannan ruwayan hadisi malam ya ce Imam Muslim ne ya rawaita rahmatullahi alaihi, daga sahabi Abi Hurairata, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi, daga annabin Allah wanda tsira da abincin Allah suka tabbata a gare shi, ya ce anna rajulan, lalle wani mutum, zara akhan lahu fi qaryatin, ya ziyarci wani dan uwansa a wani gari, fi qaryatin ukhra, a wani garin na daban kenan, ya daga garinsa ne ya tafi wani gari daban don ya ziyarci wani dan uwansa. Fa arsadallahu lahu ala madarajatihi malakan, sai Allah madaukakin sarki ya ajiye masa wani mala'ika akan hanyarsa. Kenan hanyar da zai wuce zuwa wancan garin, sai Allah madaukakin sarki ya aika wani mala'ika ya sanya shi ya je ya jira shi ya dakonsa akan hanya. Falamma ata alaihi, yayin da wannan mutumi ya zo inda wannan mala'ika yake, ƙala, sai mala'ikan ya tsare shi ce da shi, aina turidu? Yace ina ka nufa, ina za ka je? Ƙala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, sai ce ina na nufi ziyara ne zuwa ga wani ɗan uwana a wannan garin. Ƙala, sai ce da shi, hallaka alaihi min ni'matin tarubuha? Shin akwai wata ni'ima ce da kake samu a wajen wannan mutumi da zaka je wajen shi wanda kake rainanta? Kenan akwai dan yana baka zakkan shekara shekara ne, shine da ka je masa ziyara saboda kar ya yanke, ko dan kyautan azumi, ko rabon kayan sallah, ko kaza ko kaza. Akwai wata ni'ima ne, wani abu da yake maka na yake dan lasa maka, shine kake so ka ci gaba da rainanta kar ta katse, yasa za ka je wajensa? Qala la, sai ya ce masa a'a, ghaira anni wa ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, kawai ni ina son sa ne dan Allah, amma ba wani abun duniya, ba wani abu da nake kwaɗayi a wajensa da zai bani, ko kuma wanda yake bani bana so ya yanke. Kawai son soyayya don Allah ne ta sa na bar gari na, na kama hanya yanzu zan tafi zuwa garin shi don in je in ziyarce shi. Ƙala, Sai wannan mala'ika ya ce da shi, domin shi bai san mala'ika ba ne, domin shi mutum kawai ya gani akan hanya ya tsare shi ke masa wannan tambaya. Sai ya ce masa, to fa inni rasulullahi ilaika, lallai ni ɗin nan fa ɗan aikan Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka, cewa lallai fa Allah madaukakin sarki ya soka, ba fa zai soka ba, Allah ta'ala ya soka, kama ahabbtahu fihi, kamar yadda ka so wancan mutumin don Allah, to kai ma tuni ka shiga cikin wanda Allah yake son su. To kun ga wannan sunnar Allah ne tun kafin zuwan wannan al'umman tamu. Duk mai yin so don Allah, Allah yana son shi. Tunda ai kaga manzon sallama shi kanshi labari yake bayarwa akan abin da ya riga ya gabata. Ko anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, wani mutum ya ziyarci wani ɗan uwansa a wani gari na daban, fa arsadallahu lahu ala madarajatihi malaka. Kaga abin ya riga ya faru ne, manzon sallama yake me yake ba da labari. Tuntun wanda yake son Allah, Allah yana son shi. Wanda yake son mutane don Allah, shi ma Allah yana son sa. Don haka in da mu so mutum, mu so shi don Allah, saboda ƙaunarsa da Allah, saboda kiyaye dokar Allah, saboda ƙaunar masu ƙaunar Allah. Duk wanda baya ƙaunar Allah, baya ƙaunar shari'ar Allah, baya ƙaunar masu ƙaunar Allah, babu dalilin da kana musulmi da ka je ka sanya soyayyarsa a zuciyarka, da ka bautar da zuciyarka akan abin da zai zama maka hasara. Ina fata an fahimta. Don haka soyayyansa da wannan bawa don bawan Allah don Allah ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya so shi, har ma bal Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi da irin girmama karamcin da yake wa annabawa, shine aiko mala'ika musamman takanas don zuwa gare shi ya masa albushir da matsayin da Allah ya bashi. Da haka wannan ya nuna matsayin aikin nan aiki ne mai girma. Ko da kai a yau Allah bai turo mala'ika a siffan wani mutum ya maka bushara albushir da wannan matsayi ba, to amma dai yanzu an riga an bayyana maka matsayin da mai yin irin wannan yake samu. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Fasali na biyar, malam ya ce alhubbu fillahi yadhilluka fi dhillillahi yawmal qiyamah. So don Allah zai inuwantar da kai a cikin inuwar Allah a ranar alkiyama. In an tashi kiyama, manzon Allah sallama ya bayyana mana wannan ranar da muke gani a yanzu tana sama ta huɗu ce, amma za a dawo da ita tsakaninta da kayin mutane gwargwadon mil guda. Manzon Allah bai bayyana mana wani mil ɗin ba ne, mil na tafiya ne kamar a ce daga ƙofar Sarki Yaƙi zuwa Kwanan Laru, ko mil ne na masayin tozali, domin duka suna amsa sunan mil. Haka za a sauko da ita, ana tsananin zafin rana, ƙwaƙwalwar mutane na tafasa, zufa na wani yana kawo masa har wuya, wani ƙirji, wani ƙwanƙwaso, wani idon sawu, kowa da gwargwadon irin bala'in zufan da zai, gwargwadon tsananin laifinsa, gwargwadon bala'in zufan da zai dame shi saboda tsananin azaban wannan zafin rana. Lokacin da Allah ya rusa komai, ba wata bishiya, ba dutse, ba gini, ba komai, an mai da ƙasa ta zamo ƙa'an safsafa, la tara fiha iwajan wala amta. Ta zamo an tsabtace ta, ta zamo flat, ba tudu ba gangare. Kuma sai a sauko da rana kusa da kayan mutane, tana bala'in ta farfasa su. To a wannan fili, a wannan wuni, akwai inuwa ƙwaya ɗaya tilo, ita ce inuwa ta Allah Maɗaukakin sarki. To yin soyayya don Allah zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya inuwantar da bawansa, ya zamo shi wannan tsananin zafin ranan sai dai ya ga wasu a ciki, amma shi bai santa ba. Allah ka sa muna daga ciki.
Malam ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, al-imam al-adilu, wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih, wa rajulun qalbuhu mu'allaq fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله أخاف الله، ورجل تصدق أخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Allah ce hujjansa shine hadisi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi rahmatullahi alaihima ta hannun sahabi Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce daga annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ƙala ya ce sab'atun, akwai waɗansu nau'ikan mutane guda bakwai, yudhilluhumullahu, Allah ta'ala zai inuwantar da su, fi dhillihi, a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhillu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Al-imamul adilu, na farkon su shine shugaba adali. Ina ma a ce shugabanninmu na Najeriya suna sauraron wannan hadisi suna aiki da shi, da sun more. Allah ya haɗa ku da talakawa wanda mafi yawansu masu macaccen zuciya, domin talakawan Najeriya ba wai haƙuri ne da su ba, zuciyansu ne mafi yawa a mace. Domin shi mai haƙuri yana haƙuri ne in an taɓa shi, amma an taɓa addinin Allah baya da haƙuri. Amma talakan Najeriya shi ya fi bori in an taɓa shi, in an taɓa addinin Allah ko a jikinsa. Ba haka ba ne? Yanzu rashin mutuncin da mutane suka riƙa yi akan malaman da suke kar a yi zanga-zanga, sun yi shi akan shugabannin da suka ce da su, akan shugabannin da suka sa hannu akan samuwa sun yi. Don ka gane talakawan Najeriya ba masu mucaccen zuciya ne, ba haƙuri suke da shi ba, zuciyar ne a mace. Don haka Allah zai ta haɗa su da shugabanni masu gana musu azaba, sai ta azabtar da su saboda mutuwan zuciya da son zuciya da ya musu yawa. Mutum ya lokacin siyasa ya ce maka shi wanda ya bashi shine nashi, ko ma me zai faru ya faru. A baka taliya ka zo ka ce sai wani, har ka riƙe wuƙa akan taliya, wani omo, wani maganin sauro, wani ma akan fiya wata. Kai in ba mai mucaccen zuciya sha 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 ba dai waye irin wani dai canja masa ra'ayi? Ai sai sha sha sha. To shugabannin Najeriya da za su fahimci wannan, da sun taimaki kansu, da sun zama adalai. Wannan tsananin zafin rana, shugaban da ya adalci ba ruwansa da wannan, bai santa ba. Da ku raba palliative, ba friends and family ake yi ba. Su waye suka fi buƙata a cikin ƙasa? To in ba son zuciya ba irin na ɗin Najeriya, yanzu ka kai matakin da hadda ka tsaya takara a Najeriya a kujeran da ta shafi State Assembly ko gwamna ko National Assembly ko shugaban ƙasa. Yanzu kai abin da ake rabawa na palliative baka kai ka iya ba ma 'yan uwanka irin wannan abin aljihunka ba. Nawa mutum da ya kashe kafin ya tsaya takarar ɗan majalisar jiha a Najeriya? Nawa zai mallaka kafin ya fito takarar ma tukunna? Duk palliative ɗin da za a kawo a baka ka raba, wani ɗan majalisar jiha ne da a bashi kayan da ya kai na miliyan 10 a ce je raba a ɓangaren shi kawai? Shi abin da daman da aka bashi, slot ɗin shi kai na kuɗi miliyan 10, babu shi. Amma wai ɗan wannan ɗin ma aka kawo, sai ka kai wani gidanka, wasu ka raba ma matanka da 'ya'yanka, wasu ka raba wa na kusa da kai, sauran jama'a ka bar su, ba za ka ba su ba. Ina adalci a nan? Ina ce nan makaranta abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa ma wani daga cikin gwamnoninsa. Ga dukiya amma abincin da 'ya'yan shi suke ci daban da na al'umman gari. Me ya ce masa?
Ce masa ya dukiyar nan in dai ba ta ubanka ba ce, ka je ka ciyar da bayin Allah abincinsu, ka ciyar da su dukiyarsu, tunda dukiyar ba ta ubanka ba ce. To shine irin na Najeriya da aka shugabanni, ku ba wa talakawa dukiyarsu in dai ba na ubaninku ba ne. Ba wanda zai ce uwar shi ne ko uban shi ta mutu ta bar masa gadon wannan kuɗin da ya zo yake mulki akai. Ku ba wa mutane dukiyarsu. Amma in ka ji ana ce ba kuɗi a Najeriya, to hidima ne da ta shafi talaka. Ma'aikaci ya yi aiki, wata ta ƙare, da a ce ba kuɗi. An ci ƙarfin mutum ya tsufa, ya yi ritaya, a ce ba kuɗi. Ambaliyar ruwa ya shafi mutane, ba kuɗi. Tallafin noma ma yanzu an dai an soke shi a gwamnatin Najeriya. Tun da gwamnatin nan ta fara, duk wani tsarin da ya shafi talaka babu shi, babu shi a tsarinta. Ya na yaudara, wai wai da a riƙa ba da 50,000 50,000 na wata 3, wai mutum dubu nawa ne a kowane jiha? Dan Allah ka ji wani magana. Jihar Bauchi fa, adadin mutane sun akwai al'umma a jihar Bauchi sun kai miliyan 7. Tun wajen shekara nawa ne ake magana akwai mutum miliyan 4.5. To ka fara daga gidanku, daga shekara 10 zuwa yanzu, da babanku ko nawa ne a gidanku? Ba mamaki a gidanku ba duk ƴaƴan babanku ba wanda ya aure, daga mazan ku har mata. Zuwa yanzu nawa ne suka yi aure, ƴaƴa nawa suka haifa? Daga nan za ka gano yadda hauhawan mutanen yake ƙaruwa. Yanzu wani gidan shekara 10 baya ba a wuce mutum 5 ba, amma yanzu in ka je gidan da ka samu mutum 25, an hayayyafa. To an ce wai mutum 100,000 da a ba su 50,000 50,000 a jihar Bauchi, jiha kamar Bauchi, na wata 3. Me aka yi a rage raɗaɗi? Ai ta Bahaushe ne, wai mai tafiya sama ya taka leda. Ai ba a yi komai ba, bai kamata ma ya ce sama zai tafi ba. Da haka ku ba wa mutane dukiyar da Allah ya ba su. Ku hidimominku ba ku rage ba, abin da ku rage sai abin da kuka kara. In ba zalunci irin na Najeriya ba, a cewa an saya wa 'yan majalisu da makarraban gwamnatin tarayya motocin miliyan 200 da wani abu. Kai, in ba bakin zalunci ba, a ina ka taɓa jin an yi irin wannan abu? Amma da yake talakawan ƙasan mafi yawa su ma baƙaƙen azzalumai ne, ba sa tsoron Allah, ba Allah ba ne a gabansu, shi yasa yake haɗa su shugabanni daidai da su. Wai waɗannan ba su zama wanda za su musu zanga-zanga su ɗaga hankali a kansu ba, sai malamai ne abin zagi don sun faɗa musu shari'ar Allah. Su ne abin zagi a wajensu. Har wai ana wani alad wai an ba mutane malamai miliyan 16. Da yake abin ma na hauka ne, wa har in yasu ma ka ji in yasu da tuntuni ya mutu, wai shi ma ga wani alad wai sunan shi ne in yasu an tura masa miliyan 16. Hauka kawai. Allah ya shirya. Abin akwai takaici a cikinsa. To shugaba, duk wani mutumin da yake akwai waɗansu mutane a ƙarƙashinsa da yake shugabantansu, idan ya yi adalci a shugabancin, bai yi zalunci ba, bai fifita wani akan wani ba, abin da ya kamata ya isar gare su bai tauye ba, abin da ya kamata ya ba su kariya a kai bai yi sakaci ba, shi ne fa adalcin. Ba wai sai in ka daidaita mutane kawai shi ka yi adalci ba, a'a. In kana shugabantar mutane, na farko dole ka daidaita kowa a gwargwadon bukatarsa, ka bashi, ka samar masa da abu gwargwadon bukatarsa, iya abin da za ka iya. Abu na biyu, abin da Allah ya hore a ƙarƙashin shugabancin da kake yi, to ka sake shi waɗanda kake shugabanta gwargwadon yawan abin da ake da shi, gwargwadon abin da za ka baza shi wa jama'a wanda kake shugabantarsu. Abu na uku shine duk wani abin da matsala ce, illa ce ga rayuwar wanda kake shugabanta, to kai iyayenka wajen ka kare wannan abin bai ce zuwa gare su ba. Wannan shine adalci a shugabanci. Amma yanzu mutum inda ya zo yana shugaba ya taba zubo kuɗi, amma ba zai ba da hankali wajen ba da kariya ta fuskan tsaro ba, zai ba da gudumawa ya yi tsayuwan daka wajen kare shigo da miyagun ƙwayoyi cikin al'ummansa ba, Zai ba da kariya wajen hankalin al'ummansa da addininsu ba da mutuncinsu ba, to shi ma bai adalci ba. Da haka yanzu duk shugaban da da sanansa ƙwaya take shiga yankinsa, ko mai gida ne da sananka kana shugaba a gida, ɗanka yake shigowa da ƙwaya da sananka, to kai azzalumin shugaba ne. Wannan inuwan ba kai ba ita. Da haka shugaba adali shine wanda ya adalci wa wanda yake shugabanta a bisa waɗancan conditions ɗin. Shi yasa shugabanci ba sauƙi ba ne. Allah sallallahu ya faɗa wata rana ce mutane suna son shugabanci kuma da zai zama musu nadama ranar alkiyama. Wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih, sai matashin da ya matasantakansa ya taso cikin bautan Allah. Kaga mutum matashi yana shekarun matasantakansa, bai tsufa ya kai shekara 60 70 ba, amma baya wasa da sallah, baya wasa da sauraron wa'azi, baya wasa da karatun Alkur'ani, baya wasa da hidiman addini, ya tsayo akai. To wannan shi ma yana cikin wannan inuwa. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Allah Allah yake lokacin sallah ya tafi masallaci, baya kosawa da zaman masallaci. Ana wani al'amari na karantarwa a masallaci, bai kosawa da zama a cikin wannan masallaci din. Kullun dai zuciyarsa tana rataye da masallaci ta fuskar raya shi da ibada da tsaftace shi da inganta shi. Shi ma ya shiga cikin wannan inuwa din. Wa rajulani tahabba fillah, mahallin shahid namu kenan. Sai mutum biyu da suka yi soyayya don Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, akai suka haɗu kuma har suka rabu akan wannan so don Allah din. Ba dan wane yana da shi yana bani ko kaza, a'a, son sa da Allah da kiyayewansa akan dokokin Allah ita ce abin da ta kulla alakan soyayya tsakanina da shi. Faɗa wa juna gaskiya, tsayuwa akan addini, to waɗannan su ma sun shiga wannan inuwa din. Wa rajulun talabatu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, da mutumin da mace yar mai matsayi kenan, yar dangi, ga kyau ga matsayi, ta kiraye shi, ta nemi yayi fasikanci da ita. Faqala inni akhafu Allah, sai ya ce da ita ni ina jin tsoron Allah. Kenan bai yi wannan fasikancin da ita ba, yayi koyi da annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam. To shi ma ya shiga wannan inuwa. Wa rajulun tasaddaqa, da mutumin da yayi sadaka, akhfa, ya koye sadakan tashi, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ta yadda hannunsa na hagu ma bai san me hannun dama ke ciyarwa ba. Kenan mutumin da ya iya ƙoƙari in zai ciyar yana sirrantawa, bai so a sani, shi ma wannan ya shiga ciki. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da mutumin da ya zauna shi kadai ya tuna Allah, ya tsoraci Allah, ya tuna rahamar Allah, ya tuna kuma azaban da Allah ya tanadi mu wanda suka saba masa, tsoron Allah ya sa idanuwansa ya zubda hawaye, to shi ma wannan ya shiga cikin wannan inuwa ta al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai ita. Hadisi na gaba a cikin fasalin, mala ya rawa Muslim an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna Allaha yaqulu yawm al-qiyamati ayna al-mutahabbuna bi jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya rawaici wannan hadisi daga sahabi Abi Hurairata radiyallahu anhu. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, inna Allah yaqulu, lalle Allah madaukakin sarki yana faɗin cewa, na'am, inna Allah yaqulu yawmal qiyama, lalle Allah madaukakin sarki zai faɗi a ranar alkiyama, zai ce ainal mutahabbuna bi jalali, ina mutanen da suka yi soyayya don girmana. Kenan ganin girman Allah ya kulla alakan soyayya tsakaninsu. Allah zai yi wannan kira, kuma duk wanda suka yi wannan soyayya su kaɗai za su iya amsawa. Ba duniya ba ne balle a kira sunan wani ka je ka kawo kan sunansa ka karɓi hakkinsa. Lahira babu wannan, babu wannan. Rana ce ta gaskiya da gaskiya, eh, gaskiya da gaskiya kenan. Allah ta'ala zai kirayi waɗanda suka yi soyayya a duniya saboda girman Allah, zai ce da su al-yawma udhilluhum fi dhilli, a yau zan inuwantar da su a cikin inuwata, yawma la dhilla illa dhilli, a wannan wuni wanda ba wata inuwa sai inuwar tawa. Da haka ka nema wa kanka inuwa A ranar da inuwan take da tsananin, ake da tsananin bukatanta, lokacin da inuwan take da tsananin amfani, to ka nema wa kanka inuwa. Rabu da wannan inuwa ta duniya, in ta samu akan hanyar Allah fa ni'ima, amma biye wa neman inuwan duniya da mantawa da ya za a samu ta lahira, to musiba ce. Babban abin da ake so ɗan adam ya nema, duk abin da ake kiransa suna hutu, ka rabu da kiran hutu hutu a duniya, ka mai da hankalinka wajen neman hutun lahira. In Allah ya ga dama yana iya haɗa maka hutun duniya da lahira duka, ka zama waliyin duniya, waliyin lahira. Eh, a duniya baka san babu ba, duk wannan babun da ake faɗa ya kai baka santa ba. Ana babu babu, kai kuma kana ganin abin Allah na ta tunkuɗo maka kamar ma wani yanki na lahiranka ake turowa. Ba ruwan Allah, yana iya maka wannan. In Allah ya ga dama kuma daɗin duniyan ba za ka ji ba. Ga ɗa'a wa Allah, ga biyayya wa Allah, ga tsara dokokin Allah, amma Allah sai ya jarabce ka, ya barka kai ta wahalan rayuwar duniya. Ka yi ta yi, amma zuciyarka tana cike da haƙuri da karɓan abin da Allah ya tsara maka. Ga talauci, amma zuciyarka a cikin hutu take. Sai Allah ya tattara maka sakamakon duka, sai ya je ya ɗaukaka darajanka a ranar alkiyama. Da haka ka shi ribar rayuwa. Amma hutun duniya cikin ɓata na lahira musiba ce. Manzon sallama ya ce inda za a zo da wanda ya fi kowa samun ni'ima a duniya, bi an ami ahalin duniya, a ɗauki wanda ya fi kowa samun ni'ima ta duniya, sai a ɗan tsoma shi a wutan jahannama, ana tsoma shi sai a fito da shi, sai a tambaye shi, ba mu labarin daɗin da ka ji a duniya. Zai ce ni wallahi ban taɓa sanin daɗi ba tunda Allah ya halicce ni. Don haka azaban lahira ba wasa ba ce. Ka mai da hankali akan neman hutun lahira. In na duniyan ya samu fa ni'ima, riban kafa ne. Allah ya haɗa mana hutu biyun duka. Da haka cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi ya sake tabbatar mana cewa lallai dukkanin mutanen da suka yi soyayya don ganin girman Allah, to lallai Allah ta'ala zai inuwantar da su a wannan inuwa a ranar da babu wata inuwa sai ita wannan inuwa ɗin. To ga yanayin lokaci, ga shi muna da sauran hadisai guda biyu, kuma daga su sabon kitab da mu shiga. Ina ganin bari mu yi haƙuri wajen da bai da buƙatar sharhi kawai sai mu fassara shi mu wuce don ya zamo kar abin ya shiga wani ya shiga wani. Hadisi na gaba mala ya ce rawa Ahmad wa qala al-Albani sahihun li ghairihi an Abi Malik al-Ash'ari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala ya ayyuhan nasu isma'u wa aqilu wa alamu anna Allah azza wa jalla anna lillahi azza wa jalla ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yaghbituhum al-anbiya wash-shuhada ala majalisihim wa qurbihim min Allah. فجاء رجل من الأعراب من قاسية الناس وألوى بيده إلى نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا نبي الله ناس من الناس ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء على مجالسهم وقربهم من الله إن أتهم لنا يعني صفهم لنا. فصر وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لسؤال الأعرابي فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هم ناس من أفناء الناس ونوازع القبائل لم تصل بينهم أرحام متقاربة تهابوا في الله وتصافوا يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور فيجلسهم عليها فيجعل وجوههم نورا Wa thiyabahum nuran yafzu'u an-nasu yawm al-qiyamah wala yafza'una wa hum awliya'ullahi alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi shi ya rawaici wannan hadisi cikin Musnad nashi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin sahihi ne li ghairihi, daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda da shi. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lalle manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, isma'u, ku ji, wa aqilu, kuma ku hankalta. Kenan ku ji abin da zan faɗa muku kuma ku hankalce shi. Wa alamu, ku sani, anna lillahi azza wa jalla ibada, lalle Allah madaukakin sarki yana da waɗansu bayi, laisu bi anbiya, bayin nan na Allah ba annabawa ba ne, wala shuhada, ba kuma shahidai ba ne, amma kuma matsayinsu da darajansu yaghbiquhum al-anbiya wa shuhada, ta kai ga annabawa da shahidai suna kwaɗayin irin matsayin da Allah zai ba su. Kai ka san waɗannan ai ba ƙananan mutane ba ne. Mun karanta hadisi mai kama da shi a baya ko? Su ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma annabawa da shahidai saboda irin matsayin da Allah zai ba mu waɗannan, har annabawa da shahidai suna buri, suna kwaɗayin samun irin wannan matsayin nasu. Ay yaghbituhum al-anbiya wa shuhada ala majalisihim, annabawa da shahidai har suna kwaɗayin irin matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, wa qurbihim min Allah, da kuma irin kusancin da Allah ta'ala ya kusanto da su gare shi. Matsayinsu da kusantar makwabtakansu da su da Allah jalla wa ala, hakan ya sa har annabawa da shahidai su ma suna kwaɗayinsu matsayi irin nasu. Faja'a rajulun min al-arabi, sai ga wani mutum daga cikin larabawan ƙauye ya taho, min qasiyatin nasi, daga can ƙarshe kenan inda ake zaune, shi yana daga can daga baya. Wa alwa biyadihi ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya dago hannunsa, yana daga hannunsa yana nuni zuwa ga manzon sallama, kenan yana neman izinin manzon Allah ya bashi dama zai yi magana. Kenan daga hannu da ake yi idan kana so ka yi magana lokacin da wani babban mutum yake gabatar da jawabi, ashe abin yana da asali. Ina fata an fahimta. Da haka sai ga wani mutum daga can ƙarshe baya, ba ƙauye ne ma, ya ɗaga hannunsa yana neman a bashi izinin magana. Wannan duka yana karantar da mu yadda ake jagorantar mutane. Yanzu idan da gwamnati ta shirya wani taro ko wani babban mutum ya shirya taro, idan aka zo, in dai ya zo ne saurara daga gare ku, to bara a bar kowa yi magana ba. Kafin a zo wajen sai an tsara waye da waye za a bashi dama su yayi tambaya, saboda kar a yi tambayan abin da ba zai iya ba da ansa ba, ya san bai kulla gaskiya ba. Allah ya shirya. Har samina da aka ga wani lokacin an shirya samina, kafin a shiga saminan da a tsara waye da waye da bar su yi magana. Haka irin public hearing ɗin nan da ake yi, sai an tsara waye da a bar shi yi magana, saboda son zuciya. Komai sai an sa son zuciya da zalunci, saboda al'amarin ɗan Najeriya ya taɓarɓare. Allah ya kawo mana gyara, ya shirya mana. To wannan ba ƙauye ne, kuma da mu sake jin sifansa. Mutum ne wanda yake ba ƙauye, yana can ƙarshe a cikin taron mutane, sai gashi ya ɗaga hannu. Faƙala ya nabiyallahi, da aka ba shi damar magana sai ya ce, ya annabin Allah, nasun minan nasi, su ɗin mutane ne kawai gama gari a cikin jama'a, laisu bi anbiya wala shuhada, ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma kuma yagbiquhum al-anbiya wa shuhada, amma da annabawa da shahidai suna kwaɗayin matsayin, suna kwaɗayi ala majalisi wa qurbihim min Allah, suna kwaɗayin matsayinsu da kusancinsu ga Allah. Ya girmama wannan abu, ya girmama abin. Sai ce, to ya annabin Allah, in athum lana, sifanta mana su, ya'ani ay sifhum lana, sifanta mana su. Na'atu, ma'anan da na'atu da sifa duk abu ɗaya ne. Sifanta mana su. Wannan abu da wannan ba kawai yayi, fasurra wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama li su'alil arabi, kawai sai ga fuskan manzon Allah sallama ta cika da farin ciki da annashuwa saboda tambayan da wannan bawan Allah ne. Gashi kaga ba ƙauye ne, amma gashi yayi tambaya Irin na mutanen da suka sha ruwan imani da hankali da hangen nesa. Kawai a zo a baka labarin wani abu da za a samu wani romo, kai baka tambaya da a samu wannan abun ba. Da haka sai tuni wannan ba ƙauye Allah ya masa idraki da kaifin tunani da basira. Ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu mutanen nan ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma annabawa da shahidai har suna kwaɗayin matsayinsu. Ya ce, ya Rasulullahi, sifanta mana su. Kai ka san ba zai ce a sifanta masa su kawai don ya ji ba, sai don me? Sai don ya yi aiki. Da haka yi wannan tambaya, manzon sallama kuma yi farin ciki da shi. Faƙala Rasulullah sallama, manzon sallama sai ya ce da shi, to hum nasun min afna'in nasi, su ɗin nan da aka tarar da su wasu ma daga cikin su mutane ne waɗanda ba su daga cikin mutanen da aka san wani asalinsu. A'a, min afna'in nasi, daga cikin mutanen da ba a san ma ina ne zuri'arsu ba, menene asalin kabilarsu ba. Kenan wani ma ana ganin shi ba kowa ba ne, ba a lissafa shi a cikin kowa, saboda shi ba dan dangi ba ne, ba a lissafa cikin zuri'ansa akan wani abu, gidansu ba gidansu kowa ba ne, kawai gashi na ana ganin shi wani iri. Shine min afna'in nas alladhina la yu'rafu qabilatuhum wala dhurriyyatuhum, waɗanda ba a san kabilansu ba, ba a san zuri'arsu ba. Wa tasafu, na'am, wa nawazi'i qaba'il, sannan kuma mutane ne da suke daga ƙabilu mabambanta, lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, babu wani zumunci da ta haɗa tsakaninsu, wata zumunci ta kusa, ba wani zumunci na kusa da ya haɗa tsakaninsu, amma tare da haka tahabbu fillah, sai gashi sun zamo suna me, suna yin soyayya don Allah. Wannan da wannan sun haɗu, wannan bai san ma wannan wani irin kabila ba ne, bai san daga wani zuriya ya fito ba, mutane ne mabambanta, kowa inda ya fito daban, wannan ma bai san asalin wannan ba, amma kuma sun haɗu akan manufa guda, ita ce me? Son Allah. Kowa yana son addinin Allah kuma yana iya ƙoƙarinsa wajen kiyaye dokar Allah. Wannan abun sai ya zamo yayi me? Sai ya haɗa zuciyarsu. Al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha italafa, fama tanakara minha ikhtalafa, shibhu shay'in munjazabun ilayhi. Manzon sallama ya ce dama ya arwahu junudun mujannada, su rayuka na mutane kamar wata runduna ce da ake haɗa ta. Idan har suka fahimci juna, ra'ayinsu ya zo ɗaya, za ka ga an samu haɗuwan kai. Amma idan aka samu bambancin ra'ayi, to za a rabu. Shi yasa duk mutanen da manufarsu ya zama ba ɗaya ba, an ka matsa ka ce sai sun tafi tare, to wallahi abin da ake so a yi cimma ba za a cin masa ba. Amma waɗanda ka fahimci manufarsu ɗaya, to ka haɗa su akan tafiya, to za a kai gaci akan wannan abu. Kuma ya ce shabu shay'in munjazabun ilaihi, kowane abu yana jawuwa zuwa ga abin da yake kama da shi. To kaga waɗannan mutane ne, wannan bai san kabilan wannan ba, wannan bai san yankin wannan ba, ba dangantaka ta kusa tsakaninsu, amma kuma sai gashi sun haɗa kan son Allah. Sannan kuma sun ƙulla zamantakewansu don Allah. Yada'u Allahu lahum yawmal qiyamati manabira min nurin, Allah ta'ala zai sanya musu wani mazauni, mimbari kenan, waɗansu mazaunai na haske a ranar alkiyama. Fa yujlisuhum alaiha, sai Allah ta'ala ya zaunar da su akan wannan mazauni na girmamawa din. Fa yaj'alu wujuhahum nuran, sai Allah ya sanya fuskan su ya zamo haske, wa thiyabahum nuran, ya sanya tufafin su ya zamo haske. Yafza'un nasu yawmal qiyamati, ranan alkiyama mutane firgicewa suke yi. Shi yasa aka kira faza'il akbar, firgici mai mafi girma To duk wannan firgicin da aka ce mace tada'u za ta hamlin hamlaha, mai ciki ma za ta haife cikinta ta watsar da shi, bata san ma ina take ba. Mutane wataran nasa su kara, kaga mutane kamar suna maye. Duk wannan tashin hankalin da bala'in da firgicin da tsoracin da ake ciki, wala yafza'una, to su a wannan rana babu wannan firgicin tare da su. A daidai wannan gaban za mu fahimci waɗansu matsayi da waɗannan mutane masu yin so don Allah suke samu. Matsayi na farko shine abin zama, wata kujera maɗaukakiya, shi yasa aka kira ta da mimbar, saboda a sama take, sauran mutane suna ƙasa, su kuma waɗannan suna ina kenan? Suna sama. An ɗaukaka darajarsu, an ba su wajen zama. Kuma wannan fa a filin kiyama ake fara ake wannan maganan fa, a inda ake shan bala'in zafin rana, ana tsaye akan kafa, ga bala'in zufa, ga kaza ga kaza. To su kuma fa sun wuce wannan matakin duka, bal kujera aka ba su maɗaukakiya ta musamman. Kujeran nan ta haske ce, a kai za a zaunar da su. Mutane suna tsaye, su kuma suna me? Suna zaune. Fuskan waɗansu tana duhu, tasu tana me? Mutane sun tashi babu tufafi a cikinsu. Manzon sallama ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyamati urratan huffatan urratan ghurla, ba kafa ai ba takalmi a kafansu, ba tufafi a jikinsu, babu yankan kaciya. Su kuma waɗannan gashi cikin karamcin da Allah Maɗaukakin sarki zai musu, da tufafi su suke, tufafin ma na haske. Sannan manzon sallama ya ce mutane a wannan rana a cikin firgici suke, yafza'unan nasa, mutane a cikin firgici suke a ranar alkiyama, amma su wala yafza'una, su ba za su shiga wannan firgicin ba. Wa hum awliya awliya'ullah. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne awliya'ullah, wanda Allah ta'ala ya ce alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, su ne wanda babu tsoro a kansu kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ba sa tsoron abin da za su tarar da shi, kamar yadda kuma ba za su yi bakin ciki akan abin da suka bari ba. To kaga wannan matsayi ne wanda ya kai ƙololuwan matsayi. Ko yanzu nan da aka faɗa, kai yanzu baka fara jin ya da kai ka samu wannan abin ba. To kai tana tunanin akwai wani bawa cikin bayin Allah wanda ba zai yi burin ya samu wannan matsayin ba? Shi yasa hatta annabawa da shahidai suna sai sun yi kwaɗayin wannan matsayi na waɗannan bayin Allah. Shi yasa babu dalilin da wai mutum sai kun haɗa dangantaka kabila ko yaran ku ɗaya, ko zuri'an ku ɗaya, ko gidan ku ɗaya, ko garin ku ɗaya, ko jahan ku ɗaya, ko kaza na ku ɗaya da ka kaunace shi. Waye shi kawai? Man huwa? Duk wanda da ka so, abin da ake buƙata a tattare da kai kawai shine man huwa, waye shi. Ba waye shi ana so ya maka bayanin a shine wani dan a man huwa bin nisbati li shari'atillah, waye shi ta fuskan kiyaye shari'ar Allah. Kawai abin da ake nema kenan. Da haka addinin musulunci ya yaƙi ƙabilanci, ya yaƙi ɓangaranci, ya yaƙi ta'assubanci da kaza da kaza da kaza. Duk waɗannan ba shi ne musulunci ba. Musulunci kawai abin da ake buƙata da kai shine waye ba waye musulmi, wanda ka fahimci a bisa karantarwar musulunci shine yake kan hanyar musulunci na gaske, to shine wanda da ka so shi ka samu wannan matsayi. Ba ruwanka da kabilansa, ba ruwanka da yankinsa. روى الطبراني وحسنه الألباني عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا أخبركم برجالكم في الجنة؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: النبي في الجنة، والصديق في الجنة، والشهيد في الجنة، والمولود في الجنة، والرجل يزور أخاه في ناحية المصر لا يزوره إلا لله في الجنة. ألا أخبركم بنسائكم في الجنة؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: كل ودود ولود إذا غضبت أو أسيء إليها قالت: هذه يدي في يدك، لا أكتحل بغمض حتى ترضى. Hadisin mu na ƙarshe a cikin wannan fasali kuma shine ƙarshen kitab na al-muhabba fillah, shine hadisi wanda malam ya ɗauko ya kawo mana, shine Imam Tabarani rahmatullahi alaihi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kyautata hadisin daga Sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu. Ya ce daga annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce: "Ala ukhbirukum bi rijalikum fil janna? Shin ba zan ba ku labari su waye mazajen ku ba a gidan aljanna?" Rijal na gaske kenan. Qulna bala ya Rasulullah, muka ce muna so ya ma'aikin Allah. Kala, sai ya ce: "Annabiyyu fil janna." Annabawa, duk wani annabi yana aljanna. To dama akwai kaman su ne? Babu. Wasiddiqu fil janna, duk wani siddiqi yana aljanna. Wa ala ra'asihim Sayyidina Abubakar ne Siddiq, Abdullahi bin Abi Quhafa radiyallahu anhu. Duk wani siddiqi yana aljanna. Wa shahidu fil janna, duk wani shahidi yana aljanna. Wa ala ra'asihim Umar radiyallahu anhu, wa Uthman radiyallahu anhu, wa Ali radiyallahu anhu, wa Hamza radiyallahu anhu, wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Duk wani shahidi yana aljanna. Waɗannan su ne rijal ɗin. Wal mauludi fil janna, ɗan da aka haife shi ƙarami bai balaga ba ya mutu, shi ma yana aljanna. Wa rajulu yazuru akahu fi nahiyatil Misra, da mutumin da ya ziyarci ɗan uwansa a ƙarshen birni, la yazuruhu illa lillahi, bai ziyarce shi ba kawai sai don Allah, fil janna, shi ma wannan yana aljanna. Ala ukhbirukum bi nisaikum fil janna? Manzo Allah ya ce, to bana ba ku labari su waye matan ku ba a gidan aljanna? Su ma mata ya suka da kunne ku, ai suna jin mu daga gida, wasu ma za su sake ji a media. To wai kuma ku ji, kuna so ku san matan aljanna? Kulna bala ya Rasulullah, muka ce muna so ya ma'aikin Allah. Kala, sai ya ce: kullu wadudin waludin, ya ce dukkanin macen da take aka aure ta na soyayya kuma mai haihuwa, idan ka yi fushi, iza ga dukta au usi'a ilaiha, idan ka yi fushi ko wani abu ya munana gare ta, kala, sai ta ce: hadhihi yadi fi yadika, ga hannuna a cikin hannunka, la attahilu bi ghamadin hatta tarda, ba zan iya kifta ido ba har sai ka yarda da ni. Eh, Allah ya shiri iyayen yanzu da matan yanzu, su suke ƙara fusata mata su hana su biyayya wa mazajensu. Matanka tana gida, amma iyaye sun matsa dai ta riƙa karɓan kwaman daga wajensu. In ba shashashen uba jahili da ƙiƙi ba zai wannan abu? Shi haka ake masa a gidansa. Yanzu katika ya zo, mai girma katika dai zo nan kasan sarki ya ce shi dai riƙa ba da umarni. To kowa wani mai gida shine mai iko da gidansa, shi Allah zai tambaya akan gidansa. Ba dalilin da wani uba ko wata uwa za ta riƙa ba da umarni wa ‘yarta a gidan miji ga yadda take so ta yi. Duk abin da suke da shi ta hannun miji za su ba da shawari. In ganinta suke so, miji za su roƙa, ba su masa umarni ba fa, roƙon shi za su yi, ya taimaka da Allah, suna son ganin wancan in ba matsala. Amma yanzu umarni ake mata, sai dai ma ka zo ka samu bata nan. To duk macen da bata bi mijinta ba, ba ita ba aljanna har abada, duk sallanta, duk azuminta, duk sadakanta. Eh, manzo sallama abin da ya faɗi kenan, sai da ya rantsuwa da Allah ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannunsa, la tu'addil mar'ata haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Yace wallahi ba wata macen da ta isa ta ba da haƙƙin Allah sai ta ba da haƙƙin mijinta. Da wannan malamai suka ce duk sallan mace ta yi farilla ta yi nafila, duk azuminta ta yi farilla ta yi nafila, ta yi sadaka, ta yi je haji, ta je umara, ta yi ta karatun Qur'ani, in ba ta sauke haƙƙin mijinta ba, wallahi ba za ta tafi aljanna ba. Tunda manzo Allah sai da ya rantse. To yana cikin jahilcin da ya shiga cikin mata a yau, Da jahilcin da ya shiga jikin iyaye a yau. Hana mace aljanna, su fusata mace su hana ta biyayya wa mijinta. Suna so kullum su ci gaba da yar ta ci gaba da musu bauta. Bawan Allah, ba shin tarbiyyar da ka mata, ɗauyin da ka mata, ba ka mata da neman lada a wajen Allah ba ne? Tunda ka mata ta girma, ka sauke naka, ka nemi lada a wajen Allah, ta tafi gidan mijinta, ka bari ta je kuma can ma ta ci gaba da wani, ita ma ta je ta yi wani ibadan, kai kayi naka. Amma wai shi ya gama mata wahala, yana so kuma yanzu ya ci gaba da shi da ya riƙa bata umarni. Wannan jahilci ne da rashin fahimtar addini. To mace yar aljanna ita ce macen da idan ta yi wani abu ya haɗa ta da mijinta ta masa ba daidai ba, takan zo in ta rusuna a gaban shi takan ce, "Ban isan kifta idona ba har sai ka yarda da ni, ka yafe mu." Ba wanda da ta ce mu buga ni da kai. Allah ya shirya. Abin da muka karanta muka dace da dai, Allah ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuban harshe, ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Kuma ba za mu gushe ba muna kira ga duk mai hankali mai so ya taimaki kansa, kar ya shiga zanga-zanga. Kar ka yi rubutu a Facebook ka goyi bayan zanga-zanga. Kar ka nuna sha'awan zanga-zanga. Kar ka yi addu'an a yi zanga-zanga. Duk wani abin da ya shafi goyon baya ko taimakawa zanga-zanga, kar a same ka a ciki, ko da kalma ko da wani abu. Ka shiga cikin 'yan anti zanga-zanga ta hanyar kyamatan abun da nuna muninsa da addu'an kar Allah ya sa a yi. Wannan shine abin da za ka yi, domin zanga-zanga babu shi a musulunci. Kuma dama shi yasa ba a son mutum ya riƙa gaggawan magana akan abu. Yawan magana akan abu da gaggawa yana haifar da nadama. Yanzu malaman da suka yi ta magana akan zanga-zangan babu daɗi, malamanmu ne dai, muna ganin kimansu, amma kaga suna ta tanazuli, suna janye magana da yawa. Baran kira suna ba, amma dai wanda suke bibiya a media ita sun gaggani. Akwai malamin da fa ya yi karatu ya fi sono yana ce yana goyon bayan zanga-zanga, amma yanzu ya dawo yana cewa zanga-zangan nan da za a yi ba zanga-zangan abin nan ba ne, saboda waye shugaban zanga-zangan? Zanga-zanga sai da shugaba, sai da manufa. Yanzu da lokacin da ya goyi bayan a yi, duk bai san da waɗannan ka'idan ba? Duk fa ya san da su. To amma saboda wani lokaci goyon bayan wasu 'yan siyasa, wani kuma saboda saɓaninsa da wani malami ya fa da wani abu, da wani neman shuhura, wani na son wani matsayi, wani kuma na biyo ma wawayen da suke masa kabbara a gabansa da makamantansu, sai yana sa waɗansu malaman suna saɓawa gaskiyan da wasu malaman suka faɗa, ba wai akan sun yadda ba gaskiya ba ne, kawai son zuciya. To me amfani irin wannan? Ka yi gaba, ka yi baya baya, ka tsaya ka nutsu, ka yi tunani, ka bi abubuwan nan. Musulunci ba abin da ya bari, ba abin da ya bari. Kai in ya kamata ya fa malami a dai duniyan da muke a yau, idan mas'ala ta zo kafin ka yi magana, akalla ya kamata kana da waɗanda ka san sa'o'inka ne a ilimi, wasu sun fika, wasu sun fika gwagwarmaya, ka riƙa shawartansu kafin kai ma ka tsaye da matsaya akan abu. Akwai abin da suka sani wanda baka sani ba, akwai abin da za su hango wanda ba za ka hango ba, amma in ka tattauna da su za ka samun sauƙin, ba za ka riƙa yin magana kana tafka da warwara ba. Tafka da warwara in a kuskure ne na hukunci, wannan ba sabon abu ba ne. Amma akan wani abu ka zo ka yi matsaya, ka dage, ka dage ba tare da hango aƙiba ba, wannan ba abu ba ne na mutum wanda yake mai muru'a, yana zub da muru'an mutum. So Allah madaukakin sarki ya kare mana ƙasar mu da al'ummar mu. Allah ya tsare mana addinin mu. Allah ta'ala ya dawo da hankalin shugabanninmu su yi adalci, su sauke nauyin da yake wuyansu. Allah madaukakin sarki ya ji kan iyayenmu da malamanmu, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عن ابائنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عن امهاتنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عن اهالينا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عن اولادنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عن علمائنا ومشايخنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عن احبابنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا.
اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب. اللهم لا تأخذنا بما فعل المبطلون. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.